الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da arzikin saduwa a masallacin Anas bin Malik da ke nan Bauchi a yau 8 ga watan Rabi'un al-Awwal shekara 1447 ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wadda ta dace da ranar 31 ga watan 8 na shekara ta 2025 miladiya. A cikin karatunmu na littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda babban malami al-muhaddis Muhammad ibn Abdullah ibn Abdulhadi al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya rahama a gare shi. Kuma wannan shine darasi na 101. Allah ya sa albarka cikin darussa 100 da muka yi, da kuma ba mu dama mu kammala har zuwa sauran ɗaruruwa da suka rage, kuma ya sa ya zama karɓaɓɓe a gare mu. Mun yi karatu zuwa hadisi na 261, za mu tashi na 262 a nuskar da take hannuna kenan. Kuma za mu tashi ne daga hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Muna cikin babin sifatus sala, ƙarshe-ƙarshen sifatus sala. Mun faro sallah tun daga farkonta, yanzu har mun zo za a yi magana akan tahiya. Wannan darasin na tahiya darasi ne mai faɗi, shi yasa muka keɓe shi shi kaɗansa. In Allah ya sa da lokaci za mu gama shi gaba ɗaya yau, amma matsalolinsa suna da yawa, har guda 18 ne, da kuma yadda za mu yi ƙoƙarin koyon yadda ake yin tahiya ta daidai, sannan da kuma dukkan abin da ya iya zuwa ƙwaƙwalwarmu da kuma bincikenmu da ɗan ƙaramin saninmu da muka tattaro a cikin sharhin da muke yi na wannan littafi na Al-Muharrar dangane da wannan ibada ta tahiya kenan. Da haka yanzu a karanta mana waɗannan hadisai guda huɗu, sai mu ɗauke su gaba ɗaya. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنا إذا صلينا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم قلنا: السلام على جبريل وميكائيل، السلام على فلان وفلان. فالتفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله هو السلام، فإذا صلى أحدكم فليقل: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، فإنكم إذا قلتموها أصابت كل عبد صالح في السماء والأرض، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ليتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو. متفق عليه، واللفظ للبخاري. وله أيضا قال: كنا إذا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة قلنا: السلام على الله من عباده، السلام على فلان وفلان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله، فإن الله هو السلام. وعن أبي الزبير عن سعيد بن جبير وعن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد كما يعلمنا السورة من القرآن.
فكان يقول: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رواه مسلم. وعن ابن مسعود.
Duba da kyau. Ashhadu an la ilaha illallah. Aha.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Wa haka yake a wurinka? Ci gaba.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كنا نقول في الصلاة قبل أن يفرض التشهد: السلام على الله. الحديث رواه النسائي والدارقطني وصحح إسناده. وقال عمر رضي الله عنه: لا تجزئ صلاة إلا بتشهد. رواه سعيد وغيره.
Na'am, Allah ya albarka. Waɗannan hadisai guda huɗu, na farkon su an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal: kunna idza sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qulna: assalamu ala Jibril wa Mika'il, assalamu ala fulanin wa fulan. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa mun kasance idan muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayansa, idan an zo wurin tahiya mu ga yadda muke yi, cewa muke yi: assalamu ala Jibrila wa Mika'il, assalamu ala fulanin wa fulan. Sai mu riƙa ƙirga waɗansu muna ce amincin Allah ya tabbata gare su, ce amincin Allah ya tabbata ga Jibrilu, amincin Allah ya tabbata ga Mika'ilu, amincin Allah ya tabbata ga wane, amincin Allah ya tabbata ga wane, mu ta yin addu'a. Faltafata ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faqala: inna Allaha huwa salam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya waiwayo gare mu ya mana gyara, ya ce da mu: inna Allaha huwa salam, ai Allah shine assalamu da kansa, Allah shine aminci din da kansa. Fa idza salla ahadukum falyaqul, haka idan ɗayan ku yana sallah ba haka zai faɗa yadda kuke yi ba. Mutum ya ce ga tahiya nan: attahiyatu lillah wassalawatu wattayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Yace fa innakum idza qultumuha, domin wannan abin da kuka faɗa na addu'ar assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, idan kuka faɗi haka, asaba kulla abdin salihin fi sama'i wal ard, wannan addu'ar sai ta shafi duk wani bawan Allah nagari, ko a sama yake ko a ƙasa yake, sai Allah ya sa shi a cikin amincin da kuka roƙa masa. Yace sai a ci gaba, sai a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. In mutum ya haka ya gama tahiya. Thumma liyatakhayyar min ad-du'a a'jabahu ilayhi fayad'u. Daga nan sai mutum ya zaɓi duk addu'ar da yake so, addu'ar da ta burge shi, sai ya yi addu'arsa. Amma ya gama da abin da aka sa masa na dole, sauran kuma nasa ne. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wal lafdhu lil Bukhari, lafazin da kuka ji a cikin Sahih Bukhari yake. Walahu aidan, sannan Bukharin kuma yana da wata riwayar banda wannan, wadda a cikinta Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗa dalla-dalla yanda abin yake cewa yayi: kunna idza kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi salati kulna, da mun kasance idan muna sallah da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, in an tashi an zauna ɗin nan kafin a yi sallama, mu daga abin da muke cewa sai muna ce assalamu ala Allah, gaisuwa ga Allah, aminci ya tabbata ga Allah, min ibadihi, bayinsa suna gaishe shi, bayinsa suna masa fatan aminci. Assalamu ala fulani wa fulan, daga Allah sai mu haɗa da wani, sai a koma ga wancan hadisin sai ka haɗa kenan, sai Jibrilu, sai Mika'ilu, sai wane, sai wane, sai wane, haka muke yi. Za su fara da Allah su masa addu'a, sannan sai su yi addu'a wa Jibrilu, sai su yi addu'a wa Mika'ilu, sai su yi addu'a wanda ya samu daga cikin abin da suka yi.
Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la taqulu assalamu ala Allah, kar ku rinka ce aminci ya tabbata ga Allah, fa inna Allah huwa salam. To Allah shine amincin da kansa. Allah ai ba a roƙa masa, shi baya buƙata ai. An fahimta? Shi assalamu din sunansa ne, don haka sai ku ce kuma sunansa ya tabbata gare shi, dama sunansa ne. Kun fahimta? Fa inna Allah huwa salam, ai Allah shine assalam. Don haka ya za ku ce kuma assalam ya tabbata ga Allah wanda Allah din shine dama assalam? Kuna fahimta? Wa an Abi Zubairi an Sa'id ibn Jubair wa an Tawus an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala. Riwayar Abdullahi ibn Mas'ud ita kuma akan tahiya cewa ya kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna tashahhuda kama yu'allimuna surata min alquran. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koyar da mu tahiya kamar irin yadda yake koya mana surar alqur'ani. Fakana ya ƙulu, daga cikin koyarwarsa ga yadda ake tahiya yana cewa mu ce attahiyat almubarakat as-salawat at-tayyibatu lillah. Wato attahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A wani lafazin kuma wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wannan kuma Imam Bukhari ya rawaito, a Imam Muslim. Wa an Ibn Mas'ud, daga cikin riwayoyi da aka samu na Abdullahi ibn Mas'ud, wancan wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, an samu kuma wata riwayar wanda take cikin Sunanun Nasa'i da kuma waɗansunsu cewa ya ce kunna naqulu fi salati qabla an yufrada alaina tashahhud. Da kafin a farlanta mana tahiya ga abin da muke cewa, muna cewa assalamu ala Allah, aminci ya tabbata ga Allah. Alhadith zuwa ƙarshen hadisin kamar yadda kuka ji a baya kenan. Wannan wani ƙari ne wanda a waɗancan babu. Kunna naqulu qabla an yufrada alaina tashahhud, da kunna idza kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a cikin Bukhari da Muslim. An fahimta? A cikin Bukhari, sana cikin Bukhari da Muslim cewa idan muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi a cikin sallah ga abin da muke cewa. Nan kuma sai yake cewa da muna cewa kafin a farlanta mana tahiya ga yadda muke yin tahiya. Wannan kuma al-Imam Daraqutni ma ya inganta isnadinsa. Wa qala Umar radiyallahu anhu, an samo daga Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kare yarda gare shi, ya ce la tujzi'u salatun illa bi tashahhud. Babu wata sallah da take zama ta wadatar, ta inganta, ta cika har sai idan an yi tahiya a cikinta. An fahimta ko? Rahu Sa'idun wa ghairu. Waɗannan hadisai da muka ji guda huɗu ingantattun hadisai ne wanda babu wata matsala dangane da batun tabbacinta. To waɗannan hadisai sun karantar da mu abubuwan da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan tahiya. Abinda suke cewa shine ita tahiya asalinta Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya koyar da ita, ba ijtihadi ba ne na sahabbai, wanda yake nuna lafuzan da suke cikin sallah duka daga farko har ƙarshe kai tsaye daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In dai asalin lafuza ne wanda aka shar'anta, abinda aka baka dama zaka ƙara naka shine kadai in ka zo addu'a. Wannan kan zaka yi amfani da lafuzanka, amma shi ma zaka yi amfani da alfazu shar'iyya. Alfazu shar'iyya shine lafuzan da aka san su a cikin Alkur'ani da hadisi. Ba dole sai addu'ar irin ta akwai ta a Alkur'ani ko akwai ta a hadisi ba, amma lafuzan irin wanda suka dace da koyarwar Qur'ani da hadisi. To idan ka zo yin addu'ar ka a cikin sujada, ba dole sai an gaya maka addu'ar ba, tunda kai kasan bukatarka. To wannan ne aka baka dama ka yi magana taka. Haka kuma idan ka kammala tahiya kafin ka yi sallama, shi ma an baka dama ka yi addu'arka.
Nan ma kai ka san mecece bukatarka, ba dole sai an koya maka ba. In ban da wannan, ko ina ne daga farkon sallah har ƙarshe ba wani abu na mutum na maganarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Ba maganar mutane a cikin sallah gaba ɗaya, magana ce daga wadda Allah ya faɗa kamar karatun Alƙur'ani, sai wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda yake cikin hadisai wanda muke karantawa a cikin sifatu sala. An fahimta? To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo koyar da tahiya, ji yayi sahabbai suna ƙoƙarin ƙirƙiro tahiya da kansu. To duk abin da zaka yi da kanka idan ibada ne, dole sai an koya maka. Ko sahabbai ba su kai Allah ya ba su dama su riƙa ƙirƙiro ibada da kansu ba, sai Allah ya gaya musu yadda za su yi. Shi yasa da suka yi wannan sai da suka yi kuskure. To duk wani mutum a duniya ko shi wane ne, idan ya ce zai koyar da wani abu na ibada wai da lafazin da shi zai ƙirƙiro, to dole sai ya kwafsa, in ba daga manzon Allah sallallahu alaihi zai karɓo ba, ko shi wane ne. A cikin wanda aka ce kunna ɗin na hadda Abubakar da Umar, duk duniya ba wanda ya fi su ilimi in banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su hadda Abdullahi ibn Mas'ud da ya ce kunna, ba wanda ya fi malanta na Alƙur'ani a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk duniya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda da shi kamar Abdullahi ibn Mas'ud da makamantansa, su suka ruwaito wannan hadisi. Kaji hadisi na gaba kuma Abdullahi ibn Abbas, ba wanda ya fi sanin tafsirin Alkur'ani kamansa. Amma irin waɗannan su yi abu manzan Allah su zai ce bai yi ba, ba daidai ba ne, ga yadda za ku yi. Sai kawai yau wani ya fito haka kawai da safe daga gari ya waye sai ta kawo wani abu ana ta amsawa. Allah kyauta. Mun gode wa Allah da sunna. Allah mun huta. Duk wannan wahalan duk ba ma ciki. Allahumma lakal hamd. Yanzu wani bai ma samu wannan daɗin ba, balle ma ya gode wa Allah a kanta. Wallahi wanda duk ba a bashi wannan ba, ba ma zai gode wa Allah a kanta ba, saboda bai ma same ta ba. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koyar da tahiyya, sai ya ce ga yadda za ku ce, qulu, ga yadda za ku ce, ku ce attahiyatu lillah, at-tayyibat, attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ko ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan duka sun inganta. Ko ka ƙara wahdahu la sharika lahu ko ka cire. Ko kuma riwayar Abdullahi ibn Abbas, at-tahiyatul mubarakatu tayyibatu salawatu lillah, ko at-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wannan ita ce tahiyata Abdullahi ibnu Abbas. To daga cikin wanda malam bai kawo ba anan akwai tahiya kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Umar dan Khattab, shi kuma ya koyar akan mumbari kamar da Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta. At-tahiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, az-zakiyatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan dan bambancin ta da na Abdullahi ibn Mas'ud shine at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, an fahimta, da kuma at-tayyibatu salawatu lillah. Ita kuma wancan at-tahiyatu lillah wa salawatu wat tayyibat, sai a je assalamu alayka. Kun ji dan bambancin at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, Ay azzakiyatu tayyibatu lillah, sai assalamu alayka ayyuhan nabi. Wannan kuma attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi. Na Abdullahi ibn Abbas kuma a haɗa su duka, attahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah, kafin assalamu alayka ayyuhan nabi. An ji su duka? Zuwa ƙarshe kuma sai kai duka iri ɗaya. Waɗannan duka sun fito ne daga baki mai albarka. Ma'anarsu shine attahiyatu lillah, gaishe-gaishen girmamawa sun tabbata ga Allah. Attahiyat jam'i ne na attahiyya. Attahiyatu kuma ma'ananta assalam ne, yin sallama, yin gaisuwa. Wa idha huyyitum bi tahiyya. To attahiyya din shine attahiyat. Amma akwai bambanci da attahiyatu bainan nas, gaisuwa tsakanin mutane da Allah ce wa idha huyyitum bi tahiyyatin. An fahimta? Wannan ma'anarsa yin sallama wa mutane. Fa idza dakhaltum buyutan fa sallimu ala anfusikum. Wannan ka ce wa mutum assalamu alaikum sunanta tahiyya, gaisuwa, ta ka gaishe shi kenan. To amma shi Allah madaukakin sarki ba irin wannan gaisuwar ce ake masa ba. Shi Allah ana jinjina masa ne tare da girmama shi ta hanyar faɗan kalmomi na girmamawa da kuma bayyana isarsa da ƙasaitarsa da buwayarsa akan kowa da saman komi. To wannan shine ma'anar attahiyat idan akan haƙƙin Allah ne. Shi yasa wasu malamai suka ce ma'anarsa shine jami'u anwa'i ta'zim, duk wani nau'i na girmamawa ya tabbata ga Allah, shine ma'anar attahiyatu lillah. An gane ko? At-tayyibat, as-salawatu da kuma at-tayyibat da kuma az-zakiyat, kusan dukansu ma'anoninsu makusantan juna ne. Az-zakiyat ma'anansa shine at-tayyibat din. An gane ko? Don haka tsarkakan abubuwa, tsarkakan maganganu, tsarkakan ibada waɗanda ba su haɗu da shirka ba, tsarkakan ayyuka waɗanda ba su haɗu da riya ba, wanda aka tsarkake su suka zama nasa shi kaɗai, su suka tabbata gare shi, shine ma'anan azzakiyat. At-tayyibat kuma shine ma taba min al-kalam, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Don haka maganganu masu kyau su ne suka tabbata ga Allah. Duk magana ta banza to ba ruwan Allah a cikinsa. Ko kuma ya zama at-tayyibat shine wato abin nan ma taba min al-a'mal al-maliyya, wato ayyukan da ake yi da dukiya. Min at-tayyibat kenan da Allah ce kulu min at-tayyibat. To at-tayyibat wanda zaka iya ɗaukan kuɗinka ka saya sai kai sadaka, ka ɗauki kuɗinka ka saya, ko ka ɗauki kuɗin ka ba da zakka, ko ka ɗauki kuɗin ka wani aikin alkhairi na addini. To wannan shine at-tayyibat. Dukkan ayyuka da ake yi da dukiya wannan sun tabbata ga Allah, ba wanda ake iya ɗaukan dukiya a kashe don neman kusanci zuwa gare shi sai Allah. Shine at-tayyibatu lillah. As-salawatu kuma shine dukkan salloli, ko ya zama as-salawatul khams, dukkan salloli sun tabbata ga Allah, ko kuma ya zama wato ad-da'awatu kulluha, dukkan addu'o'i suna tafiya ne zuwa ga Allah, ba wanda ake roƙo sai Allah. Al-mubarakat kuma da yake cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas, shine wato albarkatu duka sun tabbata ga Allah. Allah maɗaukakin sarki shine mai ba da albarka. Ma'anan albarka kuma shine az-ziyadatu fil khair, abun alheri ya ta ƙaruwa, abun alkhairi ya yawaita. To wannan duka daga Allah ake samu. Sai ma'anan assalamu alaika ayyuhan nabi, aminci ya tabbata gare ka ya kai annabi. Wa rahmatullahi wa barakatu, rahamar Allah ta tabbata a gare ka kuma albarkatun Allah su tabbata a gare ka. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah ya tabbata a gare mu kuma ya tabbata akan dukkan bayin Allah nagartattu. Sai zama ka fara da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi wa kanka, sai kuma ka yi wa sauran bayin Allah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa Babu wanda ya cancanta abota wa sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma ina shaidawa cewa Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. An fahimta ko? Wannan ita ce tahiya. Wato ita tahiya yana daga cikin darussa masu yawa a cikinta shine lafazinta. Abin da yake ƙunshi a cikinta na fa'idoji kadai. Malamai da yawa ma sun yi rubuce-rubuce akan abin da ke cikin lafazin tahiya. Yanzu da nake faɗa ɗin nan sai nake tuno wasu abin da ba ma rubuta ma a cikin wannan ba, kar in zo in manta su. Yanzu a cikin wannan addu'ar ya nuna maka a fili abin da muka sha faɗa cewa idan za ka yi addu'a ka fara girmama Allah, sannan ka yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka roƙa wa kanka, sannan ka roƙa wa sauran bayin Allah. Shine aka yi a cikin tahiyya. Attahiyatu lillah, wannan nawaye? Azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, wannan duka nawaye? Kana girmama Allah ne. Sai ka zo na biyu, assalamu alaika ayyuhan nabi, mataki na biyu kenan. Assalamu alaina, ka zo na uku kenan, ka roƙawa wa ala ibadillahi salihina, ka roƙa wa sauran bayin Allah. Wannan sai na maka ladabi in ka fita a cikin sallah da ko ina in za ka yi addu'a haka ake jerawa. Kar ka manta da girmama Allah don shi kake nema a wurinsa, to ka girmama shi don ka samu. Kar ka manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba wanda ya cancanci ka roƙa masa amincin Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai ka roƙa wa kanka. Sannan kar ka zo ka gama ka yi wa kanka kuma ka manta da saura, su ma ka musu wa ala ibadillahi salihina. Sannan a cikin nan mun fahimci cewa idan aka zo yin addu'a da ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ya nuna cewa idan za ka yi addu'a to ka fara da kanka kafin ka yi wa wani. Shi yasa ya fara da assalamu alaina kafin me wa ala ibadillahi salihin. Sannan kuma yana daga cikin abin da zaka gane muhimmancin sai Allah ya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kalmar assalam, ko ba a roki kowa banban da wannan assalamu alaika ayyuhan nabi, shine kuma assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Idan Allah ya baka aminci ai shikenan ka gama duka. Akwai kalmomi da suke da cikan da baka buƙatar ma sai ka ƙara wasu. Duk abin da yake cikin ma'anar aminci idan Allah ya baka to ka gama rabauta. Shi yasa zaka je a wancan hadisin da muka karanta ya ce ku roƙi Allah al'afiya, saboda suna kama da wannan assalam din. An gane ko? Shine lafiya da kuɓuta daga kowace matsala, waraka daga matsala. Ai duk abin da kake buƙata inda aka cire maka matsala to duk sauran a baka. A baka komi amma kar a baka matsala, ai shikenan an gama maka. To ba sai ka faɗi komin ba. Shi yasa ce sallallahu al'afiya, ba abin da bawa zai roƙa sama da ya roƙa wa kansa al'afiya. To a nan kuma sai baka assalam. Wancan ka nemi kuɓuta daga kowace matsala, wannan kuma ka roƙi abinci saboda ka ji daɗin cin lafiyar. Saboda lafiya ba ta cinta da daɗi sai an samu me? Sai an samu assalam. Allah ka ba mu duka. To wannan shine abin da waɗannan hadisai guda huɗu suke karantarwa. Hadisin Abdullahi ibn Mas'ud shine na farko, shine na biyu, shine na huɗu. Hadisin Abdullahi ibn Abbas kuma shine na uku, ko? Kuma dukan suna karantar da lafuzan tahiya ne. Kuma dukansu sun ce da sahabbai suna faɗan wani abu ne daban, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da su abin da za su faɗa na daidai. Mun fahimci wannan? Fa'ida ta farko ita ce waɗannan hadisai suna nuna mana shar'antuwar yin tahiya a cikin sallah. Dukkan malamai sun yi ijma'i akan a yi tahiya a cikin sallah, amma sun yi saɓani akan menene hukuncin tahiyar. Shin tahiyar sunna ce ko tahiyar wajibi ce, ko ma a ce farilla ta yadda idan babu ita da gangan sallah ta ɓaci? An fahimta ko? Wannan shine saɓanin da malamai suka yi.
Su jumhurin malamai mafi yawa sun ce sunna ce. An fahimta? Wannan ita ce mazhabar Abu Hanifa, ita ce mazhabar Imamu Malik, ita ce mazhabar Imamu Shafi'i. An gane ko? Suka ce sunna ce a yi tahiya a cikin sallah, ba farilla ba ce. Amma sun ɗan rabu bambancin tahiyar farko da tahiya ta biyu. Dukkansu sun taru akan cewa tahiyar farko sunna ce su waɗannan. Amma tahiya ta ƙarshe kuma a wurin Imamu Malik da al'imamu Abu Hanifa suna nan akan cewa sunna ce. Don haka da ta farko da ta biyu duka ba bambanci a wurinsu. Amma Imamu Shafi'i ya ce a'a, ta biyu wajiba ce, ta farko ita ce sunna. Ana fahimta ko? Idan sallah ce da take da raka'a huɗu ko raka'a uku, ba akwai tahiya sau biyu ba? To tahiyar farkon sunna ce, in ji Imamu Shafi'i. Tahiya ta biyu kuma fa wajiba ce. Imam Malik ya ce tahiyar farko sunna ce, tahiya ta biyu ma sunna ce. Shi yasa su a wurinsu da tahiyar da zama domin tahiyar duka sunna ce. A wurin Imamu Malik da tahiyar farko da tahiya ta biyu duka sunna ce, zama domin ta ma sunna ce. Amma akwai riwaya a cikin masabar Malikiya da ta ce a'a, zaman tahiya a tahiya ta biyu shi farilla ne, ko da ita tahiyar ba farilla ba ce. Amma abin da ya fi shahara a masabar Malikiya shine abin da yake farilla a cikin sallah a wajen tahiya shine gwargwadon zaman da za ka yi don ka yi sallama, saboda sallamar ita ce farilla. Don haka ba za ka iya yin sallama kana tasowa ba, ba za ka iya yin sallama tun kana sujada ba, ba kuma za ka iya yin sallama a tsaye ba. Dole sai dai ka zauna. Duk abu farilla to zama ko tsayuwa domin sa kuma farilla ne. Ku fahimta? To amma a mazhabar Abu Hanifa ya ce a'a, zama don tahiyan farilla ne, amma ita tahiyan ba farilla ba ce. Don haka dai da Imamu Malik da al'imamu Abu Hanifa, idan ka yi sallah baka karanta tahiya ba da kuskure, akwai sujada ta ƙabli a kanka. Ana fahimta? Amma idan da gangan ne ka bari, to sallah ba ta ɓaci ba, sai dai ka yi istighfari saboda ka bar sunna ne. Kuna fahimta ko? Amma al'imamu Ahmad da waɗansu daga cikin malamai na hadisi, wanda galibi shi ita ce fahimtar kusan dukkan malaman hadisi da na da da na yanzu, kamar al'imam Ishaq ibn Rahawayh da waɗansu daga cikin malamai na hadisi a baya, da masabar Zahiriya wadda ita ce masabar Dawud ibn Ali al-Zahiri da Al-Layth ibn Sa'ad da saura daga cikinsu, suka ce a'a, tahiya farilla ce a raka'a ta biyu ta farko da kuma tahiya ta biyu a raka'a ta uku ko ta huɗu, duka farilla ce. To ku masaban Malikiya, me yasa kuka ce tahiya sunna ce? Suka ce saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai koyar da ita ba ga almusi'u salatu. Kar ku manta wancan hadisin, har yanzu ko ina zai bi mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi da shi: la tasihu salatun li ahadin minan nas. Duk mutumin da zai sallah, sallarsa ba za ta inganta ba sai yayi, sai faɗi abubuwa a cikin su. Kun ji tahiya? Bai koya masa tahiya ba. Don haka sai suka ce ba farilla ba ne. Annabi ya faɗi abubuwan da duk su ne farillan sallah. Duk wanda baka je a can ba, to ba farillan sallah ba ne. Kuna fahimta ko? A wannan hujjar tana da ƙarfi. Suka ce a dalilin su na raka'a ta biyu tahiyar farko, shi kuma saboda an ga Annabi sallallahu alaihi sallama ya bar tahiya da kuskure da ya manta, da ya zo miƙewa, bayan ya miƙe aka ce subhanallah, aka nabbaha shi cewa bai yi tahiya ba, sai bai dawo ba. Inda farilla ce ai dole ya dawo. Suka ce to tunda bai dawo ba, ai ba farilla ba ce kenan. Sai ya ci gaba kawai, sai ya sujadan kabli. Suka ce mu ma haka ne, za a yi sujadan kabli amma ba farilla ba ce. Kun gane ko? Masabar Shafi'iyya da suka ce tahiyar ƙarshe farilla ce, Da mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal da suka ce kowace tahiya wajibi ce a cikin sallah, su kuma suka ce hadisin Abdullahi ibn Mas'ud ai ya gama raba fada. Kunna naqulu qabla an yufrada alaina tashahhud. Da ga abinda muke cewa kafin a farlanta mana tahiya. Menene kalmar an yufrada? Ba shine farilla ba? Ba ma wajibi ba, farilla yace. Ta yaya Abdullahi ibn Mas'ud zai ce farilla, kai kuma ka ce sunna? Don haka tahiya menene? Farilla. A fili ya faɗa da kansa. Kuma ya ce an farlanta mana, sai a farlanta masa habbai, kai ba a farlanta maka ba. Aka ce to kun ce farilla, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya wa almusi'u salatahu ba? Suka ce ya gaya masa abubuwan da ya ga ya ɓata ne. Shi yasa za ku je akwai waɗansu abubuwan da su ma farilla ne, amma Annabi bai gaya masa su ba. Dalilin da yasa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gaya masa, wato bai gaya masa tahiya ba. Don zuwa yayi ya same shi yana sallah, sai ga yana ɓata abubuwa, baya nutsuwa a cikin sallar, sai ya gaya masa abubuwan da dole sai ya nutsu a cikinsu. Amma abubuwan da bai ga cewa ya ɓata su ba, ba buƙatar a ce sai ya gaya musu, sai ya gaya masa su. Shine dalilin da ya sa aka ga cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai gaya masa tahiya ba, kuma aka ga cewa akwai waɗansu abubuwan ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar shi bai gaya masa ba. Shi yasa a ciki bai ma koya masa sallama ba, saboda ai ya ga yayi sallama, don haka nabi kuma yazo zai sake gaya masa sallama. To idan kun ce tahiya ba farilla ba, sallama ma ba farilla ba ce? Ai a ciki bai gaya masa cewa summa tusallim ba. Ya koya masa kabbara, ya koya masa karatun Fatiha, ya koya masa ruku'u, ya koya masa sujada, ya koya masa tsayuwa yanda ake yi, amma sai bai gaya masa kuma cewa idan ya zo ya yi sallama ba. To ai saboda ya ga ya yi sallama, to kuma saboda ya ga ya yi tahiya, ba shi kenan ba? An fahimta? Don haka ba dole bane sai duk abin da kuka ji a can. Sannan in kuma ba kuna so ku zama kuma almusi'u salatahu din bane, ta yaya za a yi Abdullahi bin Mas'ud ya ce muku, ya ce an farlanta, ku kuma ku ce kuna jira sai kun ga wanda bai iya sallah ba shi an faɗa masa? Wanda ya iya sallah ya ce an ce masa farilla ne, wanda bai iya ba kuma shi ba a gaya masa ba, to ne za ku ɗauka? Eh? Na ce kun gane hikimar. Da Abdullahi bin Mas'ud da shi wancan mutumin, waye iya sallah? To Abdullahi bin Mas'ud shi ya faɗa ce an farlanta, almusi'u salata shi kuma ana sa ba a gaya masa ba, shi dama bai iya bane. To yanzu da wanda aka koya wanda ya iya da wanda aka koya wanda bai iya ba, ku kun fi son ku ɗauki na wanda bai iya ba? Sannan kuma mazhabar al-Imamu Ahmad ita ta ce duk wanda ya bar tahiya to sallarsa ta ɓaci. Idan da kuskure ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujadar qabli, shi ma sai ya sujadar qabli. Haka idan ka manta tahiya a raka'a ta biyu ko ka manta tahiya a raka'a ƙarshe, sai kawai kai addu'a ko sai da kai sallama ka tuna, kawai sai kai sujadar qabli, ba sai ka koma kai tahiyar ba. Haka aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. An fahimta? Amma a cikin riwayar da muka karanta a ƙarshe, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, akwai ƙarin da Umar dan Khattab ya ce la tujzi'u salatun illa bi tashahhud, sallah ba za ta cika ba sai da tahiya. Kaga wannan magana ma ta ƙara tabbatar da cewa sallar ba ta yi ba kenan idan da gangan aka bar tahiya. Sannan akwai riwayar da aka samu wanda Albani ya kawo ta a cikin Sifatus Sala, akwai ƙarin la salata illa bi tashahhud, sallah ba ta yi ba idan babu tahiya. Haka wannan zancen ya fi rinjaye, sai mu haƙura kawai mu 'yan Malikiya. Fa'ida ta biyar: ورد في السنة عدة أنواع من صيغ التشهد ذكرها الشيخ الألباني في صفة الصلاة، واشتهر كل مذهب من المذاهب الفقهية بصيغة معينة. A sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu nau'uka daban-daban na lafazi da siga na yadda ake karanta tahiya. Albani ya kawo su a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama.
Wanda ya jingina su ga sahabbai na musamman. To da haka sai aka samu mazhabobi, kowace mazhaba gwargwadon riwayar da ta fi inganci a wurinta sai ta ɗauka, sai ta ce shine tahiyarta. Shi yasa za ku ga an samu lafuza sun bambanta gwargwadon bambancin mazhabobi. Yanzu mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Al'imamu Ahmad, wannan tahiyar ta Abdullahi ibn Mas'ud wanda muka karanta a nan ita ce tahiyar da ake karantawa a wurinsu. An fahimta? Tahiyar da ake karantawa a wurin mazhabar Malikiya ita ce tahiyar da Imamu Malik ya rawaito a cikin Muwatta, tahiyar Umar dan Khattab. Tahiyar da ake yi a wurin mazhabar Shafi'iyya ita ce tahiyar da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito. An kun jijji su ko? Sai zama da kowace mazhaba ta ɗauki tahiya gwargwadon wanda ta fi rinjaye a wurinta na wannan tahiyar a cikin hadisin da ya fi inganci a wurinsu wanda ya zo musu. To yanzu abin da ya kamata shine sai mu karanta kowanne daga cikinsu, musamman waɗannan guda uku. Sai kowa daga cikinku ya yi ƙoƙari ya iya guda ukun nan. Idan ba za ka iya ba, ka gwada ka iya guda biyu. Idan ba za ka iya ba, aƙalla da ya zama ka iya tahiya guda ɗaya mai kyau. An fahimta? Yanzu za mu karanta tahiya ta, ko da yake kafin mu karanta ya kamata mu ci gaba da fa'idojin, sai zama koyon tahiyan ya zo daga baya. Sai ku shirya. Fa'ida ta shida: ma auradahu al-musannifu min hadith Ibn Mas'ud huwa asahhu ma warada min alfaz at-tashahhud. Wannan tahiyar Abdullahi ibn Mas'ud din ita tafi inganci duka a cikin su. An fahimta ko? A wurin Malikiya wanda tafi inganci shine wanda muke karantawa na attahiyatu lillahi zakiyatu lillah. An fahimta? To amma wannan riwayar ta Abdullahi ibn Mas'ud ita ce tafi inganci duka. Don haka ya kamata a ce kamar yadda ka iya wanda muke karanta a masabar Malikiya, to kuma ka iya wannan ba, don tabbas ta zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda waccan ma ta zo. Shi haka Ibnu Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, haka kuma malamai da yawa suka faɗa, kamar al-Imam al-Bazzar ya faɗa yayin da aka tambaye shi cewa ayyu hadithin asahhu fi tashahhud, wani hadisi ne fi inganci a tahiya? Sai ce huwa indi hadisu Ibn Mas'ud wa ruya min dayifin wa 20 tariqan. Shi an ruwaito shi ma ta hanyoyi har sama da 20. Sannan kuma ya ce babu wata tahiyar da na san da tafi inganci ta fuskar isnadi kamar wannan. Haka Albani ma ya faɗa a cikin Sifatus Sala. Don haka dai tana da muhimmanci kowa ya iya ta. Fa'ida ta bakwai: Al-Imam Nawawi a cikin sharhi na Sahih Muslim ƙarƙashin waɗannan hadisai ya ce wa'lam annahu yajuzu fihi hadful alif wal lam. Ya halatta idan ka zo assalamu alayka ayyuhan nabi da kuma assalamu alaina, ka cire alifun da lamun ɗin, sai ka ce salamun alaika ayyuhan nabi, salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Ba sai ka ce as ba, kana iya ce salamun. An fahimta? Kamar yadda aka samu waɗansu riwayoyin su zo da shi a haka. Ya ce lakin al'alif wa lamu afdal, sai dai ka haɗa da a ɗin shi ya fi. An fahimta? Fa'ida ta takwas: ya juzu tanawwu'u fi ma warada min siyaghi tashahhud. Ya halatta idan ka zo yin tahiya to ka riƙa tanawwu'i, yau ka yi wannan, gobe ka yi wancan, jibi ka yi wancan, ka riƙa tattaɓa dukansu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Shi yasa babu wani lafazi da za a ce dole sai shi. Ibnu Qudama haka ya faɗa a cikin Al-Mughni: wa bi ayyi tashahhudin tashahhada mimma sahha an nabi sallallahu alaihi wasallam jaza. An fahimta ko? Fa'ida ta tara: warada fi ba'd riwayat ziyadatun fi tashahhud bil basmalati wa ghayriha. Akwai waɗansu riwayoyi da aka samu waɗanda suka zo da tahiya wanda a cikin ta hadda bismillah, bismillah, attahiyatu lillah da sauransu, amma wannan ba su inganta ba. Ba a ƙara komi a cikin tahiya sai iya abin da aka ji ɗin nan.
Duk wani abin da ya zo, ko da kalma ce mai kyau, bismillah ai abu ne mai kyau, amma dai nan ba a yin ta, shikenan. Kuma ka tsaya a inda aka ce ka tsaya, inda ba a ce ka faɗa ba kar ka faɗa. An fahimta? Fa'ida ta 10: ma warada an sahabati radiyallahu anhum anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yu'allimuhum at-tashahhud kama yu'allimuhum al-Qur'an dalilun ala wujubi ta'allumi at-tashahhud ala kulli muslim. Abinda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa da waɗansu sahabbai cewa Annabi sallallahu alaihi sallama yana koyar da su Alƙur'ani, yana koyar da su tahiya kamar yadda yake koya musu surar Alƙur'ani, ya nuna ashe wajibi ne kowane musulmi ya iya tahiya. Wa ala izami sha'ni ta'limihi wa fadli wazifati muallimihi. Sannan wannan kuma yana nuna cewa ashe tahiya tana da darajar da koyar da ita aiki ne na musamman. Sannan yana nuna darajar duk wanda ya ɗauki nauyin koya wa mutane tahiya. Duk wanda ya ɗauki nauyin koya wa mutane tahiya ya yi koyi ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, don shi da kansa yake koyarwa, ba yana cewa ne je ka koya musu ba. Sannan kuma ya nuna cewa ashe tahiya tana da girma wajen karantar da ita, da salon karantar da ita ya kai muhimmancin irin yadda ake karantar da Ƙur'ani a bata muhimmanci. Wanda nuna tahiya matsayinta ya wuce duk yadda kake tsammani. Wa yadullu kadhalika anna wazifata ta'limi sunnati mithlu wazifati ta'limi al-Qur'ani fil ahammiyati wal inaya. Wannan kuma ya nuna maka ma koyar da sunna ashe daidai yake da koyar da Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koyar da tahiyya, ai ba cikin Qur'ani take ba, sunnar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ashe muhimmancin karantar da sunna daidai yake da muhimmancin karantar da Qur'ani. Yace yana koyar da mu tahiya, tahiya kuma sunnarsa ce, kamar yadda yake koyar da mu Qur'ani, Qur'ani kuma maganar Allah ce. Ashe koyar da maganar Allah da koyar da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko sunnarsa duk tare suke tafiya. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake koyar da Qur'anin, wa yu'allimuhumul kitaba, sai ya hada shi da me? Wal hikmata. Shi yasa har yake koyar da tahiya. An fahimta? Wannan fa'idoji guda 10 a kansu ya kamata mu tsaya, sai mu koyar da tahiyan mu ma yanzu saboda mu koya. Yanzu bari mu fara da wannan tahiyar ta Abdullahi, a bari mu fara da wanda aka fi shahara da ita, ita ce ta mazhaban Malikiya, ita kowa ya iya ta. Attahiyatu lillah. A kar ku ce attahiyatu, ku ji yadda na faɗa. Attahiyatu lillah. Attahiyatu lillah. Az-zakiyatu lillah. At-tayyibatu as-salawatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina. Wa ala ibadillahi salihin. Wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Wahdahu la sharika lah.
Wahdahu la sharika lah.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Kowa ya iya wannan ko? Wa rasulu, ba wa rasula ba. Kowa ya iya wannan? To sai mu je ta biyu. Ita ce tahiyar Abdullahi ibn Mas'ud wanda mala ya kawo ta anan. At-tahiyyatu lillah.
At-tahiyyatu lillah.
Was-salawatu wat-tayyibat.
Was-salawatu wat-tayyibat.
Assalamu alayka ayyuhan nabi.
Assalamu alayka ayyuhan nabi.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh ba wa barakatuhu ba, wa bara. Assalamu alayka ayyuhan nabi.
Assalamu alayka ayyuhan nabi.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaina.
Assalamu alaina.
Wa ala ibadillahi salihin.
Wa ala ibadillahi salihin.
Wa ala ibadillahi salihin.
Wa ala ibadillahi salihin.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Wahdahu la sharika lah.
وحده لا شريك له.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Kowa ya iya wannan? Allah ya sa da gaske ne. Sai na ƙarshe, tahiyar Abdullahi Ibnu Abbas da ya kawo anan. Ita a jere take. Attahiyatul mubarakatu tayyib, a'a, attahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah.
التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله.
To bari ki ɗaya ɗaya. Attahiyatul mubarakatul salihatut tayyibatu lillah.
الطيبات لله.
Attahiyatu
التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله.
almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Hada. At-tahiyatul mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah.
التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله.
Assalamu alayka ayyuhan nabi.
السلام عليك أيها النبي.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.